Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasin mu ne zan nuna muku wani settings mai muhimmanci akan wayar Android, wanda in dai kana amfani da wayar Android ya kamata a ce ka san wannan settings ɗin. Wasu daga cikin ku za su iya sanin wannan settings ɗin, amma na san wasu zai iya zama musu a matsayin sabo. To mu shiga shirin namu don na nuna muku wannan abu. To amma kafin nuna muku, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar ta, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku wannan settings din a wayar ku ta Android. Wannan settings din abin da yake yi shine, so da dama zaka ga wani lokacin baka da wayar ka tana nuna maka kana da network, amma me sai ka kwata kwata kayi kayi ka shiga yanar gizo abin ya ƙi yi. So wani lokacin idan ka ga wayar ka tana yi maka haka, ga network amma ba ta shiga yanar gizo, za ka iya zuwa ka kashe data ka. Misali idan data ka 4G ce, sai ka da ita 3G. Idan ka da ita 3G, wani lokacin za ka ga mafi karanci idan data tana shiganta za ka ga kana samun kana yin browsing. Wani lokacin kuma 4G din sai kwata-kwata baya yi. To idan kana so ka gane kan cewa za ka gyara irin wannan matsalar, ko da a ce kana wayar ka ta nuna ma da datar amma me kayi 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 browsing ya ƙi yi, sai ka zo kan settings ɗin nan haka. Idan ka zo kan settings, ga guri da aka rubuta mobile data haka, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, sai ka zo nan gurin da aka rubuta mobile data ɗin nan, sai ka danna akai. To wannan settings din da zan nuna muku abu biyu yake yi. Wani lokacin zaka ga wayar ka za ta shiga 3G, amma me ka rasa ya zaka ka dawo da ita 4G. Sai ka zo nan gurin, zaka ga guri da aka rubuta 4G. Misali layin ka SIM 1 shine layin data ka, kaga haka a kashe yake. To zaka iya ganin wayar ka bata yin browsing, bata yin sauri wajen yin browsing. Za ku ga nan gurin gashi ya nuna 3G. To wani lokacin kuma idan yana 4G ɗin nan gurin haka a kunne, zaka ga kwata-kwata ma kayi kayi wayar ka ta yi browsing ta ƙi ta yi, ta raina network ɗin guri, ba ka iya shiga yanar gizo ba. To idan ka tabbatar kana da wannan matsalar, misali gurin da kake babu network mai ƙarfi, sai ka zo ka da shi kan nan ka kashe. Idan ka kashe zai koma 3G. To zaka ga network ɗin yayi daidai da yanda wayar ka za ta dinga shiga yanar gizo. To wannan shine settings da nace zan nuna muku. Idan kuma ka ga misali kamar yadda na faɗa network ɗinka kwata-kwata baya yi 3G ɗin, sai ka zo sai ka dawo 4G. Ya danganta, wani lokacin 3G ya fi ƙarfi, wani lokacin 4G ya fi ƙarfi, ya danganta da inda ka tsinci kanka. Akwai guraren da zaka ga ma babu 4G din sai 3G. Idan ka tabbatar guri babu 4G sai 3G, sai ka zo nan gurin, idan nan a kunne yake sai ka kashe haka. Idan ka kashe, to wayarka za ta dinga aiki da 3G din daidai da network din gurin da kake.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa dan zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. A gode.